Malam, a gurguje, ban san yaya za mu kalli musulunci ba, ko kuma me za ka iya cewa dangane da shi kansa musulunci a taƙaice?
Kalma ce mai faɗin gaske, kuma na tabbata lokuta ƙanana waɗannan ba za su ba da isasshiyar dama ta a feɗe biri har jela, a yi tsakuwa daban, tsaba daban, zare daban, abawa daban ba. Musulunci shi ne addinin Allah.
To, wa irin kyawawan ɗabi'u ke da su haka?
Idan aka ce abu ne da Allah da kansa ya zaɓa, wannan zaɓin da Allah ya yi kyau ya ƙasa.
To malam, menene gaskiya ne a musulunci?
Ita gaskiya ita ce abin da ake kira tabbas, abin da ake kira dahir. Gaskiya a shari'a ita ce wato ka yi abu don ya dace da makasudin da Allah ta'ala ya ka domin shi. A taƙaice wannan shine gaskiya.
To akan wakala, dangane da batun isa gaskiya din da kuma nisan da aka yi da wancan zamani kamar da ka faɗa, to shin yanzu yanayin mu ya canza, ko kuma al'ummar musulmi ta canza wajen rashin gaskiya da sauransu, daga kan gaskiya ta koma kan ƙarya? Musulunci ne gajiya wajen, ko kuma su musulman ne suka?
Hasha, hasha, ai musulunci baya ƙasa a gwiwa. In ka ga kasawa to ni ne, ko kai, ko ke, ko su, ko mu. Amma addinin Allah kamili ne, cikakke ne, sai dai idan mu mun kasa.